الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا باتباع الكتاب والسنة ونهانا عن ابتداع والأهواء، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ƙaddari kawowar rayuwarmu zuwa ga daidai wannan lokaci mai albarka. A daidai wannan lokaci da muke gudanar da karatu a wannan masallaci mai albarka na Malam Musa mai kaset a cikin wannan anguwa ta Karmo a cikin garin Abuja, tarayyar Najeriya baki ɗaya. Mun haɗu ba don komai ba sai don gabatar da darasi na littafinmu na Iyyakum wa Muhdathatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimin, juz'i na biyu bayan kammala juz'i na farko. Masu biye da mu idan ba su manta ba, rana ita ba mu samu gabatar da darasi ba bisa dalili na wasu uzurruka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Yau nawa ne ga wata na musulunci? Na'am? Ina Sokotawa? Ku ka sanar da lokacin wata. Yau nawa ga wata? To wallahi ina kai ƙarar ku ga sarkin musulmi. Ina kai ƙarar ku ga sarkin musulmi. Eh? Ina kannan su Zamfarawa? Nawa? Ya kai 22? Yawwa. Yau 21 na musulunci. Na musulunci ake magana. Yau 15 ko? Ga watan Rabi'u Thani. Shi din ne dai. Ana ce mai Rabi'ul Akhir, ana ce mai Rabi'ul Thani. An gane kuwa? Eh? Ana iya kiran shi Rabi'ul Thani, ana ce mai Rabi'ul Akhir. Ba muna da Rabi'ul Awwal. Awwal ba na ɗaya ba? Muna da Rabi'ul Thani, Thani ba na biyu ba? In kuma ka ce Rabi'ul Akhir na ƙarshe kenan, tunda Rabi'ul na akwai na farko akwai na ƙarshe. An gane kuwa? Kowanne ana iya kira. Da haka muna Rabi'ul Thani ko Rabi'ul Akhir, yau 15 gare shi na shekarar 1443, ya yi daidai da 20 kenan da ɗaya ko watan masu karɓar albashi, shi kuma shekara 2021. An gane ko? Miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam idan labarin ya inganta. A yau a wannan yammaci za mu ɗora da darasi kamar yadda muka tsaya a darasin da ya gabata. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, malam yana kan kawo mana shubuhohi na al-muqalifina alqa'ilina annahu ta'ala fi kulli makanin bi dhatihi war raddu alaihim. Malam yana kawo mana maganganu na shubuha na waɗanda suka saba ma ahlus sunna wal jama'a, suka saba ma alqur'ani da sunnar manzon Allah, alqa'ilina masu cewa annahu ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, fi kulli makanin, suka ce Allah yana ko ina, kuma suka ce bi zatihi, Allah yana ko ina din kuma wai da zatinsa. To mala ya ce wannan babi akai yake magana, wa raddu alaihim, da kuma yin raddi zuwa gare su akan waɗannan shubuhohi. Mun ji wato ainihin aya ta farko da suke tawilin ta, suke canza ta zuwa wata ma'ana ta daban. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
Mun ji raddi da malam yi musu akan mummunan tawilin da suke cewa Allah na kusa, bi ma'ana Allah yana ko ina. Malam ya kawo fassara ƙarƙashin wannan ayar ta Imamul, wato ainihin Imamul Qurtubi, da kuma wato ainihin tafsirul Jalalaini. Mun ji aya ta biyu, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibuna. A ita ma ya kawo mana tafsirin Imamul Qurtubi akan wannan aya da tafsirin Jalalaini, wanda mun ji abin da ya sa malam ya zaɓi ƙarawa da tafsirin Imamul Jalalaini, domin wato ainihin da yawan su ma'abota wannan aƙida sun yarda da tafsirin, ko da ba su yarda da tafsirin Qurtubi ba, suna ganin kamar tafsiri ne da yana da wato ainihin rinjaye, ko kuma tafsiri ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, amma suna ganin kamar tafsirin Jalalaini tafsiri ne nasu. To shi ma zaka samu irin farsarar da yake ma'ayoyin kenan da tafsirin da yake musu. Mala ya kawo mana aya ta gaba, wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Ita ma malam yayi mana fashin baki akan ta da kuma tafsiri akan ta. Mala ya kawo mana wato ainihin maganar su ta biyar ƙarƙashin wa qala fir'aunu ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughul asbab samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Yayin da Fir'auna ya nemi a gina mai gini tun daga ƙasa har zuwa sama domin ya je ya leƙa ya gano Allah Annabi Musa. Mala ya kawo mana cewa ashe aƙidar Allah na sama aƙida ce ta annabawa baki ɗayansu. Hatta Annabi Musa yana daga cikin abin da gwagwarmaya da Fir'auna wajen ganar da Fir'auna cewa wato ainihin Allah yana sama. Mun gane ko? Wajen ganar da cewa wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki yana sama. To don haka yana daga cikin abin da wato ainihin ya kamata mu sani. Sai ayar da muka kwana a kanta a wancan sati da ya gabata. Wa minha qawluhu ta'ala wa laqad khalaqnal insana wa nahnu wa na'lamu wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ina jin kamar a wannan gabar muka kwana ko? An ga gurin? Daga cikin ayoyin da suke kawowa da kuma yin raddi a kansu akwai wannan aya ta 16 a cikin suratul Qaf. Allah ya ce walaqad haqiqa khalaqanal insana, Allah ya ce mun halicci mutum. Shafi na 69. Shafi na 69. An gani? Allah madaukakin sarki ya ce walaqad khalaqanal insana, haƙiƙa Allah ya ce mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce kuma mu mun san abin da ke masa waswasi, kaiwa da komowa a cikin zuciyarsa, a cikin rayuwarsa. Wa nahanu, Allah ya ce mu kuma aqrabu ilaihi, mu ne mafi kusa a gare shi, min hablil waridi, daga wato ainihin babbar igiya ko babbar jijiya wacce take a wuya. Hablul warid irqun kabirun kabiratun fil unuqi, wato wata jijiya ce babba wacce take a jikin wuya. Allah ya ce to na fi kusa da ɗan adam sama da wannan igiyar wuyan nashi da take tare da shi. To wannan aya tana nufin Allah kenan na tare da mu, yana jikin mu, ya narke yana jikin bayi. Tana nuna Allah yana ko ina kenan. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi Allah ya kara masa rahama, yake cewa wa hadha al-qurbu, wannan kusancin qurbul ilmi wal qudra, ana nufin kusanci na ilimi da kuma ƙudura, iko kenan. Wato wannan igiyar duk tana kusa da ɗan adam, Sama da duk abin da yake iya gani wanda baya tare da shi. To Allah ya fi kusa da kai, ya fi kusa da kai sama da wannan ijiyar da take jikin wuyan mutum. Da me? Da ilimi. Allah ya fi wannan igiyar ilimin sanin kai waye. Allah yana da iko a kanka sama da wannan igiyar da take a jikinka. Ba wai Allah yana narke ba ne a jikinka. Ta'ala Allahu an zalik. Allah ya ɗaukaka a ce ya narke ya shiga jikin bayi ko kuma yana ko'ina. Amma Allah Maɗaukakin sarki iliminsa yana kusa da ɗan adam sama da igiyar wuyansa. An gane ko? Sannan ikon Allah akan bayi haka. Ba wai Allah yana jikinka ba ne. Inji Imamul Qurtubi. Waja'a fil Jalalaini. Ya zo a tafsirin Imamul Jalalaini ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi bil ilmi. Wa nahnu, Allah ya ce mu, inji Allah. Wannan nunun din ana kiranta nunul mene? Nunul jama'a? Eh? A'a. Wa nahnu, mu inji Allah. Wannan nunin din nunul jama'a ce? Eh, wata irin nunin ce wannan? Wa nahnu. Na jama'a ko? To idan ta zo a irin wannan sayakin, in Allah ne yake magana ya ce wa nahnu, ana ce mata nunul azma. Nunin ce ta girmamawa, ta girma, ta isa. Allah ba ya nuna suna da yawa ba ne. Allah ai ɗaya ne. Amma da ya ce wa nahnu, mu in ji Allah, to wannan nunin ce ta girmamawa da kambama kansa, domin ya cancanci girma. Ai gwamna ma da ba kowa ba, in yi aiki yana cewa mu ne muka yi. Kun gane ko? Dan majalisa ba, ciyaman ma zai iya faɗan wannan. To ashe Allah da ya sama ya ƙasa da duk abin da yake ciki bai nemi taimakon kowa ba, bai nemi shawarar kowa ba, ya cancanta ya ce wani hannu ko bai cancanta ba? Ya cancanta. Da haka wannan nunin ce ta azuma. An lura? Allah ya ce wa nahnu, mu in ji Allah, aqrabu ilaihi, mu ne muka fi kusa zuwa gare shi. Sai Imamul Jalalaini ya ce bil ilmi, ta hanyar ilimi. An gane ko? Mutum idan ya duba tafsirin Jalalaini shafi na 70 na 69 zai ga tafsirin wannan ayar kamar yadda Imamul Jalalaini ya kawo shi. An lura? Allah ya gane da mu. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin ayoyin da masu da'awar Allah na ko ina, ko Allah yakan narke ya shiga jikin bayi, daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da su, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiruna. Wannan Allah ya ce wa nahnu, mu inji Allah, wannan din makon ta ƙara zuwa ko? Sai ya ce aqrabu ilaihi, mun fi kusa zuwa gare shi, minkum, sama da ku, walakin Allah ya ce sai dai la tubsiruna, Allah ya ce ba kwa gani, inji Allah madaukakin sarki. Mun fi kusa da shi sama da ku, Allah ya ce sai dai ba kwa gani. To wannan da za mu koma Qur'ani da alramomi mu ɗan yi ribas kaɗan, mu gano ayoyin da suke kafin wannan, za mu fi fahimtar ayar. Alam waye akwai wanda zai kokarta mana? Shi yasa ake cewa ku tashi ku haddace Qur'ani jama'a. Ka gani ka iya min lissafa miliyan 10 amma baka iya lissafo ayoyin Qur'ani ba.
Su masu jini a ce. Mai biya toshe ƙwaƙwalwar dan ba da mai.
Wata sura ce, suratul Waqi'a ko ƙarshen suratul Waqi'a ne. Allah ya zayyano wato ainihin kusancin ɗan adam da kuma wato ainihin lahira ko kuma mutuwa. Allah ya yi bayanai kafin gurin. Allah ya ce falaula idza balagatil hurqum. Bari mu ɗauka daga nan. Allah ya ce falaula idza balagatil hulqum, ka bani labari idan rai ya zo makoshi. Domin akan fara ɗauko rai ne daga ɗan yatsa babba na ƙafa, daga nan ake fara jawo ran, sai ga ƙafa ta bushe ba alamun jini, amma yana ƙifta ido yana motsa hannu.
Za a ci gaba da jawo ran da matso da ran har ya zo daidai wato ainihin kunkurin sana. Sai ka ga daga nan zuwa ƙasa babu motsi gaba ɗaya. In ka taɓa za ka ji ya yi sanyi, ya daina aiki. Amma kuma har yanzu yana iya motsa hannu kuma yana iya ƙibta ido. To in a ci gaba da jawo ran ya zo maƙoshi, to nan an zo wata gargara wanda ita ce Annabi ya ambata a hadisi, ice la yaqbalu Allahu, inna Allaha la yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Lalle Allah baya karɓan tubar bawa matuƙar bai zo gargara ta mutuwa ba. Gargara ta mutuwa shine duk lokacin da rai ya aka ɗauko rai, mutum ya ga mutuwar gadan gadan gata nan a gaban shi, sai ya kama na tuba, Allah ka yafe min, a bani dama zan tuba, zan gyara, ko awa ɗaya a ƙara min. Eh, fa laula idza balagatil hulqum kenan. Ai irin tuban da Fir'auna yi kenan, kuma bata amfane shi ba. Abin da yasa ya zo gargara. Shi sa Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna su'a hatta idza hadarahu, walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna su'a hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an. Sai ya ce walal ladina yamutuna hum kuffar, Suratul Nisa'i. Allah ce ba tuba ba ne ga wanda yake aikata barnarsa, yake aikata laifinsa, sai da mutuwa ta zo mai gata nan ta tunkare shi, sai ya ce inni tubtu al'an, na tuba yanzu. Allah ya ce a wannan walaysat tauba, wannan ba tuba bace, daidai take walal ladina yamutuna hum kuffar. Kamar mutumin da ya mutu ne yana kafiri. Eh, ba karɓan tuba mutum ya zo gargara. Irin wannan bulldozer ai Fir'auna ya gani, bai taba kawo mutuwa ba, ya tafi ne kawai da ne su karar da Fir'auna da jama'arsa. Shi sa i gayya Annabi Musa da jama'arsa, shi yasa ya gayya, ya shiga ruwa hankalin shi kwance, yace ruwa ya ga manya ya buɗa. Eh, wai ruwan ya ga manya. Banda rashin hankali na Fir'auna, kai dai ko a tarihi ba ka taba gani ba ruwa ya buɗe haka kawai ya zama hanya. Ba wata karama, ba wani shehi da ya taba mai da ruwa ya zama hanya. Sai dai a ce yayi wani siddabaru ya hau kan ruwan su ko sarkin ruwa ko kaza, amma dai ruwa ya koma kwalta baka taba gani ba. Ya ce wai ruwa ya ga manya ya buɗa, kawai ya shiga ruwa. Annabi Musa ya tsallaka ruwa, ya ɗau sanda, tunda dama sanda ya ɗauka ya bugi ruwan fa hanya ta buɗe. Da ya tsallaka ya ɗau sanda zai daki ruwa ya koma inda Allah ya ce wata rukil bahara rahawan, ka bar shi a yadda yake a buɗansa, ka bar shi a wangalansa, ka bar shi akan hanyar shi, babu ruwanka. Da yana sauri, Allah ya ce ku dai tsallaka kan tudu kawai, ku juyo ku kallo, ku bar shi a buɗe. Wata rukil bahara rahawan, sai Allah ya ce innahum jundun mughraquna, wasu runduna ce da za a halaka su yanzu. Da tsoro yake kasu hauro su kama su. Allah ya ce ƙyale ruwan kawai, ƙyale hanyar, ai yanzu za mu halaka su. Annabi Musa da ya haura mutane za su gudu, ce to ku dakata, Allah ya ce mu tsaya mu yi kallo. An gane ko? Suka juyo suka kalli Annabi Fir'auna da jama'arsa da kuma ruwa da kwalta da ta tsage a tsakiyar hanya, a tsakiyar ruwa. Suna so su yi kallo kuma su ga yadda al'amarin zai kasance. Ai shi zaka ji da yawa a Qur'ani Allah yana cewa ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Eh, saboda ai babban ni'ima ce. Su Isra'ila lokacin ba su da yawa, Fir'auna yana da yawa, ƙabilar su Kibtawa suna da yawa, suna da mulki na isa da takama da zalunci, ga ƙarfi, ga kuɗi, ga makamai, duk wani abin nan sun haɗa shi. Ashe ranar Allah zai faranta masu Fir'auna, su Annabi Musa. Shi sa kuga ake azumi ai. Har yau ana azumin Tasu'a da Ashura. Ai dalilin wannan ne, ai ba ƙaramin nasara ba ce. A amala. Abokin gaban ka ma na kasuwa ya mutu, ka ce bari ka sa ruwa a ƙasa ka sha dan daɗi, balantane kai irin Fir'auna. An gane ko? Fir'auna sai ga su tsakiyar ruwa. Bayan kowa ya gama shigowa, al'ummar Fir'auna ko al'ummar Annabi Musa kowa ya gama fita. Allah sai ya ce da ruwan ya koma inda yake. Wallahi malam, sai yi magana da ruwan kawai direct. Ruwan bawan Allah ne.
Abin da Fir'auna ya kasa gane kenan. Ai da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbul alamin din ne. Shi ubangijin kowa da komai ne. Da haka kowa na karɓar umarninsa. Yanzu masallacin nan da muke zaune, wallahi in Allah ya ce ya ɗauke mu ya sama da mu, wallahi ɓaɓɓagowa zai yi sama da mu. Wannan kuma shine imani. Dole ka kawai duk abin da ya shafi Allah kawai ka ji kawai zai yiwu. Kuma wannan sallamawa ita ake so mu riƙa yi ko da addu'a da muke yi. Wallahi in muna roƙon Allah da yaƙini zai yiwu. Wallahi na gaya maka. Na je da ne wani ciniki, wani ce to kana ga abin zai yi, wani ce me zai hana shi yiwuwa? Na ce yiwuwa zai yi. Na ce duk al'amarin da asa Allah a gaba, na ce wallahi ko mutuwa ne sai ya yiwu. Ban san ko kun gane ba. Al'amarin Allah yaƙini yake so da sallamawa. Kar ka tunani wai wani abu da zaka roƙa gurin Allah ka riƙa ganin kamar ba zai yiwu ba. To imanin ka bai kai ba har yanzu, kuma Allah baya son irin imanin ka. Kuma zaka daɗe kana nema baka samu ba. An gane kuwa?
Kamar nan ina kallon Sunna TV, wannan malam Rijiyar Lemu ne kowa Wai wata arniya ce ana kalmar shahada kawai sai ta ansa.
Na'am. Eh.
Ita ma sai kalmar shahada.
Ƙwarai ko.
Kalmar shahada ba a daɗe ba nan take ta mutu.
Eh.
Shi ne ake tambaya za a yi mata wanka, a yi mata sallah? Malam ya ce za a yi mata.
A sosai kuwa, sosai kuwa.
Ta ce ai ba gargara ya kawo.
Ina.
Gargara ta zo.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ta mutu musulmi.
Ba wahala ta gani ba, wanda ya takura mata ba gargara ta zo ba. Sosai kuwa.
Ya ce kuma sai aka ƙyale ta, ya ce ai ba za a ƙyale ta ba.
Ƙwarai kuwa. To wannan magana da ka faɗa ka tana da wata mas'ala, Allah ya sa kan na manta in magana akai ƙarƙashin wannan ɗin. Kaga Fir'auna da ya ga mutuwar gata nan katan katan, falamma adrakahu al-gharaqu qala amantu. Da ya ga zai nitse, ruwa ya cika mai baki, ya iyo ya ɗago ba labari.
Allahu akbar.
Qala amantu, sai ce na yi imani. Ya ga abu bai canza ba, ya ce na yi imani annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yace na yi imani da Allah nan da su Annabi Musa suka yi imani da shi. Ya ga dai abin bai yi ba, ya ce wa ana minal muslimina, ina nufin fa ni ma na dawo musulmi.
Allahu akbar.
Ku duba kusan abu uku. Yace ya yi imani, ya yi imani kuma da Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Yace jama'a ni musulmi ne yanzu, Allah ni musulmi ne. Allah ya ce al'ana, sai a yanzu, sai yau, sai yanzu da kaga wuta. Wa qad asaita qablu, bayan ka saba a baya. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, ka zama daga cikin mabarnata, yan ta'adda, sai yanzu ka ce ka tuba. Shi sa ga duk wani ɓoye ɓoye ne ake yi. Irin waɗannan yan ta'addan masu kashe mutane ba dalili, ba dalili, gaira ba dalili, babu wani karatu da inuna wai ana maslaha da ko sulhu da su, babu wannan karatun, babu shi. Kawai son zuciya ne. Ire-iren su duk aka kama mutum hukuncin kisa ne kawai akan shi. Wannan shine. To kai sulhu da su ta yaya? Da wace manufa? A'a, da wacce manufa za ka yi sulhu da su? Mutumin da zai zo ya kama jariri iyanka, ka yi sulhu da shi akan me? Ka yi sulhu da shi akan wace manufa? Mutumin da zai zo mace da ciki i farɗa cikin ta, i ciro jaririn, ka yi sulhu da shi akan wani dalili? Mutumin da zai zo yi zina da mace, i ɗau ruwan batir i ɗura a cikin farjin nata, kana ji tana ihu ta mutu, to kai sulhu da shi akan wace manufa? Wai wani ya ce wa sulhu za a yi?
Ai sirri.
Ah! To mutumin da ke karɓar miliyan 100, miliyan 200, ai sulhu da shi a dawo ana bashi nawa? Nawa nawa za a dawo ana bashi?
Da wannan nama na Sokoto da aka tura mai ma jami'ai cewa ran shi ya ɓaci.
Inda mutum wani abu yake nema sai a ce a zo a sulhu da shi a bashi abin da yake nema. Amma wanda yake neman wani abu ya zo ya kashe jariri, ya zo ya shiga. Yanzu satin can an ambata mana cewa masallaci a shiga da mata a yi zina da su. To mutumin da zai ɗauko mata ya shiga da su masallaci, ya kwanta da su, ya yi zina da su, kai da wacce manufa za ka zo kai sulhu da shi? Ka gani? To ya kamata yanzu mutum wani abu yake ne ka san da za ka tura da shi.
Sojojin Shehu Ɗan Fodiyo.
Ka duba ka gani. Wannan kawai renin wayo ne, irin su kisa ne kawai da an kama kashewa ake.
In mutum ya tuba, tuban shi can ta amfane shi gaban Allah. To Allah ya ce sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Ka gani? To irin wannan tubar ba ta da amfani. Idan tuba sai da mutum iga wahala, ya ga gargara, wahalar ta mutuwa, in yi tuba ba ta da amfani. Amma idan mutum yi niyyar tuba sai kuma ici karo da tuban ta yi daidai da ajalinsa, is acceptable. Shikenan ya yi sa'a. An gane ko? Wannan shikenan. Ce yasa suna ɗan bambanci. Wani da wani lafazi da Hausa suke cewa wai duk kowa ya tuba dan wuya ba lada. Wanda ya tuba dan wuya kuma ya samu damar gyarawa a gaba, akwai lada mana. An gane ko? Idan ba ka tuba ne a gargara, tuban wahala, to shine ba ka da lada, ba kuma wata tuba. Amma wuya ta sa ka tuba misali, kuma bayan ka tuba da shekara 1, shekara 2, duk ka gyara, ka dawo kana sallah da mutane, ka dawo kana sana'ar ka, ka daina sata, ka daina kaza, an daina ta'addanci, an daina shaye-shaye, wannan tuba tuba ce da Allah yake so. An gane ko? Ba ku wani abu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce falaula idza balagatil hulqum, ba na labari idan rai ya zo makoshi, wa antum hina idin tanzuruna, alhali ku gashi nan da ƴan uwan mamaci da likitoci da ƴaƴansa da matansa, kannansa da yayyansa da duk wani masoyayi nashi. Allah ya ce wa antum hina idin tanzuruna, a daidai lokacin ga kunan kun zura mai ido. Idan rai ya riga ya zo makoshi, shine za ka ga likitoci zo su kalli mutum sai su ce to kwantar da hankalin. Wani in ya ga za ku fahimta zai gaya muku to wani fa lokaci ya kuyi, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Wa antum hina idin tanzuruna, duk gashi nan kuna zura ido kuna kallo, ga mutum nan kuna kallo ba yadda za ku iya. Wa nahnu aqrabu ilayhi, sai annan sai Allah cikin ayar sai ce to wa nahnu aqrabu ilayhi, mu inji Allah mu ne muka fi kusa zuwa gare shi, minkum sama da ku, ko da ku akan hannunka yake. Allah ce mun fi kusa da wannan mamacin sama da kai. Allah sai ya ce walakin la tubsiruna, sai dai ba kwa gani, ba kwa gani inji Allah. Amma shi mamacin yana gani yayi, za ga ya zazzare ido a lokacin. Idan Allah ya sa an yi dace, an yi sa'a, wannan shitati na shitane su zo ɗaukar ransa, za ku ga kamar yana kallon ku, ashe ba ku yake kallo ba. Za ku ga kamar yana kallon mutane hankalin shi kwance, kamar yana so yi magana. Za ku ga kamar yana fara'a, wani ma za ka kamar yana ishara haka. Kai wani ma za ka ji ina wasu maganganu, amma sai ka fahimci ba maganganun mutane ba ne, sai ka fahimci ba da mutane yake ba. To an buɗe mai aljanna, an buɗe mai gidansa na sama, ga kuma mala'iku suna zuwa. Abdullahi dan Abbas ya ce idan sun tashi zuwa ɗin da Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna, sukan fara zuwa ne one by one. Domin shi mala'ikan ɗaukar rai guda ɗaya ne, amma da bataliya yake zuwa. In su tashi zuwa za su zo ɗaya bayan ɗaya. Idan ya zo zai fara ɗauko ran a hankali, sai ya fara kwantar mai da hankali, wane ito lokacin da Allah ya ɗiba maka yayi. Yana zaune sai ya ga wani ya zo, sai ya ga sun ƙaru cikin fararen kaya. Sai ya kamar ya ɗan firgita, sai kwantar da hankalinka. Ai ita shine ribar qiyamul laili, sallar da kai ta dare Allah ya karɓa, sai ka ji hankalinka ya kwanta. Azumin da kai na Litinin da Alhamis Allah ya karɓa, sai ka ji hankalinka ya ƙara kwantawa. Yara marayu da ka ɗauka, da yara da a tura makaranta, da waɗanda aiwa kaza, Allah ya amsa. Islamiyya da a gina, da kaza da aka yi, Allah ya amsa. Duk abin da ina alkhairi sai tuna mai, sai ya ji hankalin shi na kwanciya. Wani mala'ika sai ya taɓa shi sai ya ce ka gani, kaga aikin da kai na rana kaza, kaga abin da Allah ya gina maka da shi, kaga aikin ka na kaza, ga abin da Allah ya gina maka da shi. Suna mai wannan firar, suna karuwa, suna ɗebe mai kewa. Sai ya saki jiki, sai ka ji an ce wane ya samu sauƙi, ashe sauƙin shi na tafiya ne.
Suna ɗebe mai komai, ana nuna mai gidan shi da irin abubuwan da suke ciki da abin da ya yi a karɓa. Wallahi malam, ana ci gaba da ɗaukar ran, ana ci gaba da matso da shi, sai a zare ma wallahi bai sani ba. Sai ka ga gashi kai ma yana hannunka, wallahi baka ji wata alamar mutuwa ba. Allah ya karɓa, Allah ka karɓa mana. A daidai lokacin ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna, ba kwa gani inji Allah. Allah ya ce ga muna mun fi kusa sama da ku. Allah ya turo wakilansa, mutane ba su gani. Allah ka sa mu tafi a sa'a, Allah ka sa mu tafi a sa'a. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce fi qawlihi ta'ala wa nahnu aqrabu ilayhi ay bil qudrati wal ilmi war ru'ya. Ka gani ko? Mun fi kusa da shi sama da ku ta hanyar ikon da muke da shi akan shi, ba ku da shi. Ai Allah zai faɗa a gaba ya ce tarji'una in kuntum sadiqin, inda gaske kun iya likitanci kuna ƙaunar shi, ku dawo da shi mana. Tarji'una eh Ka gani?
Kamar ɗan uwan ko nawa zai biya. Lokacin da ake cire ran ɗan uwan shi.
To kwanan nan dan uwan shi yayansa ne ko kaninsa?
Kanin shi ne ko ya wai Za a biya shi na biya za a bar shi.
Dangote. Na? Kanin shi ne ko?
Wai ko nawa za a biya da ya biya.
To yanzu ko nawa ake biya a ije mai ran wannan kanin nashi?
Ya ce zai.
Zai iya biya ko ba zai iya ba? Zai iya biya. Amma kaga lokaci yayi. Ba haka ba ne? To ko shi ne nashi lokacin kuɗin nashi za su mai amfani? Kaga da yana hattara sai ya kalli yanzu daga kanin shi ba sai shi ba. Allah ya ji kan ba kwana ba dan yaron su ba. Ya ce wai shi mutuwa a gidansu layi take bi.
Daga wannan sai wannan.
Ya ce haka ta bi sahun iyayensu. In ta ɗauke wa ƙani ta ɗauke wa. Ya ce haka ta biyo layi. Ya ce to yanzu shi karan kansu. Ya ce to yanzu akwai babban yayansu tsakanin shi da ita mutum uku. Kuma ya ce ko ciwon kai bata fara ba har yanzu. Shi da saura kenan. Ya ce a gidansu layi take bi. Kannan baban shi ya fara rasuwa sai mai bi mai sannan suka kare. Ya ce to yanzu shi kuma akwai babban yayan shi tana nan rayu. Kuma mutum uku ne tsakaninsu. Kuma tana da ko ciwon kai bata fara ba.
Wato shi wannan kaga maimakon ma imani ya
To ka gani? To ko da shi din ne mutuwar ta zo ɗauka, za ta ɗauka kuma kuɗin nashi ba za su yi hana ta ɗauke shi ba. Kuma a kwana a tashi dole zai mutu.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne abin da ake ga mutane kuɗin ba su da amfani ai. Annabi ya riga ya gama faɗi ai. Annabi ya ce ai idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasi. Kaga dukiyar duk tarukanta ɓangaro su kamfuna nashi duk shi ke riƙe da su. Me amfanin sa yanzu a gurin shi?
Babu.
Babu.
Wani yanzu ya samu wata dukiya shi kenan.
Shikenan shi ne ya samu hanya.
Dole shi yasa ai faɗi hakan. Ya san wata kaddara ta haɗu har abada.
Kuma ga yadda mutuwa take zuwa unexpected. Ai ba gaya maka za a yi ba. Domin ciwon da kai ka mutu ka taɓa yin wani ka tashi irinsa. Ba haka ba ne?
Wanda ma ya fi wannan.
Nan waye bai taɓa yin ciwon da i kamar ya ma cire rai da duniya ba ya tashi? Waye bai taɓa ba nan? A to dai ku ni dai na shayi. In yi wasiya. Sai ka ɗaya ko biro ka yi wasiya malam sai ka ji ka tashi ka yaga takardar. Ko sai ka ɗauko waya ka danna voice ka saki wasiya ka yi rikodin ɗinta ka ije sai kuma ka warki. Eh? Ana magana gogiya ma da gudu ma. Ka gani? Allah ya mana mai kyau duniya da lahira. Allah zai ce tarji'una ku dawo da shi in kuntum sadiqin. Shi yasa wata kisa da ake bayarwa labari. Wani bawan Allah da ya zo mutuwa itunan waɗannan ayoyin ya kalli yara duk suna kuka, iyali suna kuka, ƴan uwa suna kuka, mata da yara ana kuka. Sai duk ya tambaye su ɗaya bayan ɗaya. Ya taɓa yaran shi sai ya ce me yasa kuke kuka don zan mutu? Wata yarinya ta ce baba saboda kai ke ɗauke da nauyinmu, karatunmu na islamiyya da karatunmu na boko, baba in ka mutu ya zami? Ta fashe da kuka. Iyalin ta ce to mai gida ba dole mu yi kuka ba, yanzu in ka tafi ka bar mu, cin mu da shan mu kai ke ɗauka, kai ne kaza, kai ne kaza, yanzu ya zami?
Iyaye suka ce kai ke ɗauke da lalurar mu, wane ne waye da sauransu. Sai ya fashe da kuka. Sai ya gano duk kukan da suke suna yi ne dan matsalar su, ba dan matsalar shi ba. Ko kai haka ne? Kar ka ɗauka wai ka zo wai ka mutu ana kuka, wai ana kukan ne dan wai matsalar ka. Duk wanda yana kuka yana kukan ne dan maslahar sa. Sai ya gano ashe kukan da suke yi ba suna kuka ba ne zai je kabari, ba tausayin kabarin yasa suke kukan ba. Kun lura? Ba me zai je ya tunkara yasa suke yin kukan ba. Shin zai koma ɓangaren dama zai fada ko ɓangaren hagu, wuta ko aljanna, masifin kabari, macizin kabari? A'a, ba wannan yasa ake kuka ba. Zafin duhun kabari ba shi yasa ake maka kuka ba. Ko wannan yana kuka ne dan kana ci da shi, wannan dan kana shayar da shi, wannan dan kana ɗaukar nauyin karatunsa, ba kai ɗin ake tausayawa ba. Kun gane ko? Kuma kowa duniya haka ne. Yanzu wannan da ɗan uwansa ya mutum, shi ai ba mutuwar tashi yake tunani ba, dukiyarsa da yake riƙe da ita ba shine abin da yake tunani ba. To duk wanda kaga yana kuka mutuwa ka ɗayan wannan ne. Wallahi ba yana kuka ba ne dan yana tausaya maka wai zaka je a saka a kabari. Duk ko kusancinka da shi zaka haɗu da Allah. Ba yana tunani ba ne aya zaka haɗu da Allah, shin ya tsakaninka da Allah? Ka gani? Shine matsalar. Shi sa har iyaya da mata ka san irin soyayya da zaka yi musu. Kar ka yi musu soyayya da za ta wuce ta Allah. Bi ma'ana akan musu da'a ka saba wa Allah mahalicci, zaka yi nadama. Wani akan neman abincin nan ya yadda ko haramun ne ya nemo ya kawo musu. To ran da asa ka a kabari nan zaka gane illar abin da ka yi. Ba dai ka nemo ka ci da su ba, to yayi. Allah da ya haramta kuma yanzu gashi ka haɗu da shi. Allah ya mana mai kyau duniya da lahira. Allah ya ganar da mu. A lokacin duk in kun taru ba za ku iya dawo da ran ba. Allah ce duk ga ku nan zazzaune. Inda gaske ne kuna ƙaunar shi, Allah ya ce ku dawo da shi. To Allah sai ya sassauta bayi, sai ce fa amma in kana minal muqarrabin, sai ce farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Amma idan dan uwan naku da Allah ya zo karɓar ransa ya kasance daga cikin wa amma in kana minal muqarrabina, ina daga cikin makusanta Allah, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, da kamshi da sauƙi da sauƙaƙawa za a karɓi rayuwarsa, kuma aljanna ce makomarsa. Wa amma in kana min ashabil yamin, in yana daga cikin masu aikata aikin ɓangaren dama, sai Allah ya ce fa salamun laka min ashabil yamin. Allah zai mai aminci, ya ce aminci ya tabbata a gare ka, ya kai mutumin kirki da aikin shi na alkhairi ɓangaren dama irin jayi ɓangaren hagu. Har kullun ka yi ƙoƙari, ba a ce ka yi laifi ba, ba zai yiwu ba, amma ka riƙa taka tsantsan. Me za ka riƙa kwabarin da saban da kake yi ya zama alkhairin ka irin jayi sharrin ka, shine abin da ake fata. Daidanka irin jayi kuskuren ka. Sai Allah ya ce amma wa amma in kana minal mukazzibina dallin, amma idan dan uwan nan naka yana daga cikin masu ƙaryatawa batattu, in an yi wa'azi su ce ƙarya ne, su zagi mai wa'azi, su yi kaza, su yi tsiyarsu, suna ganin kamar kawai daga duniya sai Kaduna, ba su ko kawo mutuwa, ba sa tunanin komai. Allah ya ce fa nuzulun min hamim. Yace Allah ya ce to masaukin shi wutar haminci. Wa tasliyatu jahim, za a gangara da shi jahim. Allah ya sa ba ma ciki. To wannan kusancin bil qudrati wal ilmi war ru'ya, ta hanyar iko da ilimi da kuma gani. Allah yana kallon duk abin da yake faruwa, ba wani abu da yake kare masa. Waja'a fil Jalalaini, ya zo cikin tafsirin Jalalaini, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, sai ce bil ilmi. An gani ko? Mu ne mafi kusa da shi sama da ku bil ilmi, ta hanyar ilimi. Domin ku yanzu yana zaune gaban ku, wa ya san zai mutu? Babu. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma Allah fa, kai yanzu wata jinyar da ake, in an san mamacin mutuwa zai yanzu, za a kashe kuɗin da ake kashewa? Ba za a kashe ba. Kun ɗauke shi kun kai shi General Hospital, kuna kai shi da minti 5 ya mutu.
Inda kun san za ku kai shi General Hospital ya mutu da ƙasa da minti 5, kuna zuwa? Akwai gawar da muka je ta rasu can kusai ko ina ne, kusan naira 300,000 aka ije sannan aka ɗauko gawar. Kwata-kwata kwana nawa da kai mara lafiya? Yanzu jama'a, inda 'yan uwan wannan matar sun san cewa a lokacinta yayi, suna ɗauka su kai ta su kashe 300. Kaga Allah, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum bil ilmi, ta hanyar ilimin Allah shi ya san lokacin ya zo. Allah ya san watannin da ta ɗiba, shekarun da ta ɗiba, watannin da kwanakin da ta ɗiba, awoyin da ta ɗiba, mintunan da ta ɗiba, Allah ya san sun zo ƙarshe. Kaga kai da kai kake zaune kai nan, kai ka hoto ne ka a gurinka, amma baka sani ba. Haka ne ko ba haka bane? Kun gane bambancin ko jama'a? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna bil ilmi. Wa qala Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti yake cewa inna ma ya'ni bil qurbi, abinda ake nufi da wannan kusancin, bi ilmihi, da ilimin Allah, wa qudratihi, da qudrarsa, wa huwa, amma shi Allah, fauqa arshihi, yana saman al'arshinsa. Wa huwa bi kulli shay'in alimun, amma shi Allah mai ilimi ne bi kulli shay'in, akan komai. Allah ilimin shi ya kewaye komai da kowa, subhanahu wa ta'ala. Ana gani ko? Malam sai ce wa minha, na daga cikin ayoyin da suke kawo, qauluhu ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa, shi Allah, ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, a duk inda ku kasance. Wallahu, lalle shi Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke gani, basirun, mai ilimi ne. Aya ta 4 a cikin Suratul Hadid. An gane ko? Malam ce almuradu bihi, abin da ake nufi da wa huwa ma'akum a nan gurin, al-ilmu, ai wa huwa ma'akum bil ilmi, yana tare da ku ta hanyar ilimi, ta hanyar sani, domin babu wani abu da mutum zai face yana cikin ilimin Allah. Kama qala al-Baihaqi, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya faɗa, al-akhbaru fi misli hadha al-kasira, labarurruka irin wannan misalin suna da yawa. Wa fi ma katabna min al-ayati dilalatun, a cikin abin da muka rubuta na waɗannan ayoyi, dilalatun, akwai abubuwan da suke nuni ala ibtali qauli man za'ama, akan barnar waɗanda suke raye cewa min al-jahamiyya, daga cikin jahamawa jahamiyya, waɗanda suke raye cewa annallaha subhanahu wata'ala, lalle Allah matsarkakin sarki maɗaukaki, bi zatihi, da zatin sa, fi kulli makanin, wai yana ko ina. Wa qawluhu azza wa jalla wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda ku kasance. Imam al-Baihaqi yace inna ma arada bihi bi ilmihi la bi zatihi, abinda Allah yake nufi, Allah yana tare da bayi da iliminsa ba da zatinsa ba, kamar yadda su suke rayawa cewa ai Allah yana nan ko ina ne da zatinsa. Qala Ibn Jarir at-Tabari, kakan yan tafsirin Qur'ani kenan. Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa fi qaulihi ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda ku kasance. Ya ƙulu, sai ya ce wa huwa shahidun lakum, ai Allah mai shaida ne akan ku, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Aina ma kuntum, a duk inda ku kasance, ya alamukum, Allah yana sane akan ku. An gane? Ka ji tafsirin manya. Wannan dai ko mutum a firamare yake ai ya gane karatun. Kuma wannan tafsirin shine kakan tafsirai gaba ɗaya. Tafsiri Ibn Jarir at-Tabari. Ibn Jarir yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yaqulu wa huwa shahidun lakum, Allah yana halarce, yana mai bada shaida, lakum, a gare ku, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Aina ma kuntum, duk inda ku kasance, ya alamukum, Allah yana sane da ku, wa ya alamu a'malakum, Allah yana sane da ayyukan da kuke aikatawa. Akwai inda zaka je ka buya, ka buyar wa Allah? Eh, akwai gurin, akwai wani gurin zuwa da ake buya a buyar wa Allah? Babu.
Mun haɗu da wani bawan Allah ɗazu, Allahu akbar, yana shan sigarin sa mala, ko da mutum karo ya rasa ina zai je, yi haka, duk kunya ta mai yawa. To kaga da zai ji kunyar Allah haka, kaga da an ji. Kaga yanzu wanda ya gani malam ne, malam kaga bai kai Allah ba. Ka gani? Ka sha a ranar Allah, ka busa, ka fesa wa iskar Allah. Ka gani? Iskar ma da ka ja ka fesar za ta gaya wa Allah. Ita ma baiwa Allah ce, umarnin Allah take karɓa. Kaga yana ta ƙoƙarin ɓoyewa mutane, amma ya kasa ya ɓoyewa Allah. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Allah ka shirye da mu. Amma hakan ma alamar imani ne, saboda mai ɓuyarwa mutane alama yana jin tsoron Allah. An gane kuwa? Ai wani ba bai jin kunyar kowa. Shi da limamin anguwarsu da alarmomin anguwarsu da waye, kowa daidai ne a gurin shi. Shi zai iya jan hayaki gaban kowa, shi zai iya riƙe mace ibu gaban kowa da ita, shi babu ruwan shi. To kaga wannan ya kai intaha. Allah ya kiyaye mu. Wa ya'lamu a'malakum, Allah ya san ayyukanku, wa mutaqallabakum, da jujjuyawarku, wa mathwaakum, da makomarku, Allah duka ya sani. Wa huwa ala arshihi, amma fa Allah yana sama al'arshinsa. Fauqa samawatihi as-sab'i, yana saman sammansa guda bakwai. To bari in tambaye ku, idan ka je inda irin manyan ma'aikatu da gidajen 'yan siyasan nan da gidan gwamnati kamar Bila nan, ba kwa ganin ana sa kyamarori da banki banki? Kuna zuwa banki ai, ba a sa kyamarori da suke recording ɗin mutum? Ana sawa ko? Idan an sa waɗannan kyamarori da suke kallon mutane, a nan inda asa a nan ake ganin mutum, ko akwai wani guri can da kwamfuta take naɗe abubuwan? Akwai ko? Ko duk inda kyamarar take nan mai kula da ita yake? Idan a ce inda kyamarar take nan mai kula da ita yake, akwai hikima. A inda kyamarar take daban, mai kula da kyamarar shi baka ba san inda yake ba. Yana can wani ofis, yana zaune yana gani.
Wani da nan ma yana mutama, wani na Mega, wani na, amma duk yana gani.
Eh. To haka yake. Allah yana saman al'arshi, amma yana tare da mu da na'urarsa ta iliminsa, yana tare da mu da na'urarsa ta iko, yana tare da mu da na'urarsa ta kallo, yana ganin kowa.
Yanzu ga satellite an jefa Satellite an jefa.
Amma shi yana ina? You see? Wannan duka wani abu ne suke kwafa.
Muke nan Najeriya da yana America, amma suna kallo.
Ka gani?
Ya kata kenan.
Wannan shine wa huwa fawqa arshihi, yana saman al'arshinsa, fawqa sab'a samawatihi sab'a, a saman saman nan nashi guda bakwai. Amma ilimin sa na nan cikin mu, ikon sa na nan cikin mu, sannan ganin sa ina nan tare da mu, amma shi yana can. قال القرطبي في تفسيره: وهو معكم أي يعني بقدرته وسلطانه وعلمه أينما كنتم. Ai yana nan tare da mu da ikonsa da kuma wato ainihin wa sultanihi, da kuma wato ainihin jagorancinsa, mulkinsa, wa ilmihi, da kuma iliminsa. Yana can ike mulkan mu anan. Ba haka bane? Haka ne. Ko ka ce wa sultanihi, da adalcinsa, duk zai ɗauka. Wa hakaza jaa fi tafsir al-Jalalaini: wa huwa ma'akum bi ilmihi aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Imam al-Jalalaini ma tafsir Jalalaini haka yazo: wa huwa ma'akum ay bi ilmihi aina ma kuntum, duk inda ku kasance, wallahu, shi Allah, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Wa min ha qawluhu ta'ala, daga ciki akwai faɗan Allah madaukakin sarki: alam tara, inda shin baka gani ba, annallaha, lalle Allah, ya alamu ma fi samawati, Allah ya san dukkan abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da dukkan abin da ke cikin ƙasa. Ma yakunu min najwa salasatin, Allah ya ce babu wasu mutane guda uku da za su keɓe suna wata ganawa, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudun su. Wala khamsatin, babu wasu mutum biyar da za su keɓe suna yin najwa, ganawa, tattaunawa, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shidan su. Wala adna min zalika, bai kawo cikin ayar ba ko? Wala adna min zalika, ko ƙasa da haka, wala aksara, ko sama da haka, illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su.
Aina ma kuntum, a duk inda suke yin mitin din. Ka san kwanaki wasu gwamnoni wai za su tafi kowace ƙasa ce za a yi mitin. Wai da za a fuskanci taron siyasar zaɓen 2023, mitin din ba za a iya yin shi Najeriya ba, sai an bar ƙasa.
Saboda gulma.
Eh, sai an bar ƙasa, ba ma gulma kaɗai ba, saboda dai a yi wasa da kuɗin al'umma. Eh, tunda ai ba aljihunsu za su tafi ba, a kuɗin gwamnati ne.
Kowa ya ji sirri ma.
Eh, sai an bar ƙasa za a je a yi mitin. To amma sun mance wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mu akwai wakilinmu. Kun daɗe ba ku je wata ƙasa kun yi mitin ba. In kuna iyawa ku tashi sama, ku je ku tashi sama ku je ku yi mitin. Muna da wakili, kuma wallahi sai ya tona mana asirin me kuka tattauna. To haka muke ko a nan cikin gida, sai a tsintsinci wasu mutane, sai a tsintsinci wasu mutane, sai a je a zauna a yi wani kuskus, a yi wani mitin, wai sai a yi ta jaddadawa. Wannan zaman amana ne, sirri ne, kar a bari ya fita. Eh, mitin ne an yi dan a karya wane, an yi dan a kaskantar da wane, an yi don a tozarta wane, a'a dan a mayar da wane baya, ko dan a yi kaza. A ce a yi kub kub kub, a yi kub kub kub, sun manta akwai wakilinsa Allah. Shi kuma dama da Allah ya dogara cewa i hasbi Allahu, Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalu mutawakkiluna, duk masu dogaro gare shi suke dogaro. Shi yasa ai wannan shafin karatun na cikin suratul mujadala, Allah yana magana akan ganawa ne. Duk wanda zaka yi mitin, duk mitin da mutane za su yi, su ji tsoron Allah, su sani in su biyu ne to Allah ne na ukunsu, in su uku ne Allah ne na hudunsu, in su biyar ne Allah ne na shidansu. Idan ba su kai uku ba, su biyu ne ko kai kaɗai ne, Allah na nan. Ai in zama karanta wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da kai kawai a ranka Allah ya sani, ba wai kai ma yi da wani ba. Idan sun kai miliyan to Allah ne na ƙarshen su. Allah ya bar abin da yake yazo ya zauna mitin din, a'a, Allah yana nan akan idan shi ake mitin din. Allah yana nan da iliminsa ake mitin din. Allah yana nan a bisa ikonsa da ƙudurarsa ake gabatar da mitin ɗin. To duk wani mitin da ka sani za a yi ne don a taɓa darajar wani ko don a raba wani da wani, kar ka kuskura ka zama a cikin shi, don Allah ne cika makonku. Allah ne cika makonku. Kuma duk abin da kaga an yi shi an rufe an ce kaza, Allah in ya ga dama sai ya buɗe shi. Shi yasa ya ce to innaman najwa, sai Allah ya ba mutane shawara sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza tanajaitum, idan za ku yi ganawa, za ku yi mitin, fala tatanajaw bil ismi, kada ku yi mitin da sabon Allah, wani abu da babu manufar da ake so a cimma. Fala tatanajaw bil ismi wal udwan, kar ku yi mitin din akwai sabon Allah da kuma ƙetare iyaka. Kar ku je ku yi mitin akan saban Allah. Kar a yi mitin da kai ya za a yi fati a biki, wannan mitin din banza ne, za ka yi nadamar zama wannan mitin din. Ya za a haɗa ma wani kuɗi a yi shagali. Kar a yi mitin na ƙetare wata dokar Allah Maɗaukakin sarki da kai. Fala tatanajaw bil ithmi wal udwan. Allah ya ba shi mutane shawara, kar ka kuskura ka zauna wani mitin da ake na saban Allah. Wallahi malam, shi yasa ko mitin a fara zaunawa ka gano ba alkhairi za a zauna ba, to Allah ya ce kai tsam ka tashi. In sun bar wannan mitin ka dawo ka ci gaba da mu'amala da su, amma a daidai wani lokaci ka tashi ka bar gurin. Wallahi malam, shi yasa zuwa mitin yana da sharuɗa. Ai sai an lura, ina da sharuɗa. Shi yasa sai kaga an je mitin an yi awa 2 awa 3 amma ba a cimma wata manufa ba. Kawai dai an zauna an yi fira an tashi. Kila na bata maka rai, ka bata min rai, na faɗi magana ka ce ba haka ba, sai a yi a tashi. Ba wata manufa da a cimma. Ga ƴaƴanmu nan zaune a gari ba sa karatu, ba yadda za su iya. Ga marayu nan ba yadda za su iya. Duk ba mu zama a kansu ba, mun kasa tattauna maslahar al'umma. Abin duk da ya kamata mu yi ba mu yi ba.
Ɗazun nan na je wani gida da la'asar ɗin nan, wata baiwar Allah take nuna min wasu bayan Allah, ta ce ga su nan ba musulmai ba ne, da suna da wadata, yaransu ga su nan. Ta nuna min wani babba, ta ce tun daga takardun shi na firamare har ya je gama JSCE, yaron shi yake ɗaukar na ɗaya. Yanzu sun samu kare tattalin arziki. Ta ce min matar har coci coci ta je a kai a yaran a sa su a makaranta, abin bai ya ci tura. Ta yi mata ƙorafi, ta ce ko cikin musulman ku a samu a taimaka mana yaran nan su yi karatu. Baban direba ne, yanzu babu mota, ba sa iya ba, da ƙyar suke ci, ba ma yadda za su tsonan yaran karatu. Ta ce to malam, muna son mu taimaka. Ta shin hakan ya halatta? Na ce da gudu ma, ina magana ya halatta, halatta kai.
Ya jawo ta zuwa imani.
To duk irin waɗannan ayyukan su ya kamata muna zazzauna muna yin su. Ko bai musulunta ba, yanzu ka ɗau irin wannan, ka ɗau yaran ka kai su makaranta, su biyu ne ka kai su, ɗaya ya tafi daga firamare jiniya, ɗaya ya tafi sakandare, sai ya ci gaba da karatu. Ko ba su musulunta ba, za su zama suna da sauƙin gaba tsakaninsu da musulmi.
Za su taɓa yadda a cutar da musulunci da su.
Ba su yadda ba a sa hannunsu wajen cutar da musulmi. Dama me kake nema game da abokin adawarka? Ko bai dawo ya so ka ba, idan ba zai sa hannu wajen cutar da kai ba, ai kai nasara. Ba sai ya dawo masoyinka ba, amma ba zai zama da sa hannun shi a cutar da kai ba, kai nasara. To ko ba su musulunta ba, ba za su zama suna da sauƙin adawa da gaba tsakaninsu da musulmai. Ba zai manta da alkhairin da musulmai suka mai ba. To duk ga irin waɗannan ayyukan mutane ba za su zauna su yi ba. Sai dai ya za a durƙusar da wane, ya za a ga kaza, wane na ci gaba, ya za a yi a ga baya ci gaba. Shi sa ga munan kullum muna na yadda muke. Fala tatanajaw bil ismi wal udwan wa ma'asiyati rasul, kar a yi mitin wajen saba wa manzo. Allah ya ce wa tanajaw bil birri wat taqwa, duk zaman da za ku yi, ku yi zama na yi wa Allah da'a da jin tsoron Allah. Kai kuma da za a yi zama akan ka je ka riƙe amana, ka riƙe tsoron Allah, ka kyautata alaƙarka da Allah. Allah ya ce innaman najwa minash shaitani, duk zaman da za a yi tare da shaidan wajen a ga an karyewa ne ko an karya wani, innaman najwa minash shaitani, sai Allah ya ce walaysa bidarrihim shay'an. Innaman najwa minash shaitani liyahzuna allazina amanu. Zaman da yake na shaidan ne wanda za a yi shi dan a bata ma wani mai imani rai, dan a ci ma wani mai imani mutunci, dan a kunyata wani mai imani, liyahzuna allazina amanu. Sai Allah ya ce walaysa bidarrihim shay'an. Allah ya ce wallahi in zama dubu za su yi, ba za su iya cutar da shi da komai ba. Shi yasa kawai wani zama ya firgita ka. Ka riƙe imaninka, ka tabbatar baka zalunci kowa ba, ka tabbatar gaskiya ka sa a gabanka. Ba ku ga zaman da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi ta yi akan shi ba? Ku duba ba ku gani ba. Tun yana ƙarami suke mitin akan shi. Su yi mitin a gida, in sun fita jeji ba kowa su yi mitin, in sun dawo har dai sai da suka kukkulla suka fita da shi. Don girman Allah, ɗaukaka suka jawo mai ko ƙasƙanci? To wallahi duk zaman da za a yi akan wane ko akan kaza, in dai ya riƙe gaskiya, ba abin da zai ƙara mai a wannan zaman sai ɗaukaka. Walaysa bidarrihim shay'an. Allah ya ce ba su cutar da shi da komai ba illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wannan shine ka'idar. Ka riƙe gaskiya, ka riƙe gaskiya kawai. Allah ka ba mu ikon riƙe ta. Allah ka ba mu ikon riƙe ta. To wannan zama, duk wanda za su yi wani mitin, to su tabbatar akwai Allah tare da su. Da haka ku tattauna gaskiya. Ba iya wanda suke zaune a mitin din ba ne, akwai Allah Maɗaukakin sarki yana nan yana kallon kowa. Shi yasa duk ko da wani magana za ka yi, ka yi maganar da ko gaban Allah ka san wannan maganar ba ta da illa. Ka yi maganar da ka san ko gaban Allah wannan ba magana ba ce mai illa ko ta cutarwa. Magana ce da za ka kuɓuta da ita ko gaban Allah. To in gaskiya ce, ko gaban waye, kar ka ji kunyar furta ta. Allah ya samu dace. Qala Ibn Abdul Barri. Na'am, lokaci ashe yayi?
Ko da ma an zo gaba ko?
Eh, gabar yawa ne da ita.
Gaba na da yawa wajen wani tashi kawai. Ƙara
Gabar ɗan tsawo ne da ita ƙwarai.
Yanzu sai mu tashi. Bayan.
To amma mu gama wannan maganar sai mu tashi wa qala Qurtubi mana. Ku yi haƙuri. Qala Ibn Abdul Barri, Ibn al-Barri ya ce rahimahullahu, ya ce wa amma ihtijaju hum, amma kafa hujjarsu bi qaulihi azza wa jalla, da faɗin Allah madaukakin sarki, ma yakunu min najwa, ba wasu mutane za su kasance sun shiga wata tattaunawa, salasatin su uku, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudun su, wala khamsatin, ko su biyar, illa huwa sadisuhum. Da su masu wannan da'awar suke cewa to wannan ma hujja ce kan cewa Allah yana ko ina. Sai malai ce to fala hujjata lahum, wannan ayar ba hujja bace a gare su. Fi zahiri hadhihi al-aya, a doron wannan ayar bai nuna hujja bace cewa Allah na ko ina. Li'anna ulama as-sahaba, domin malamai na sahabbai, wattabi'ina, da tabi'ai, alladhina humilat anhum, waɗanda aka karɓo a gare su ko aka ɗauko daga wajensu at-ta'wil, fassara, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, qalu fi ta'wili hadhihi al-aya, sun faɗa wajen fassarar wannan ayar suka ce huwa alal arshi, suka ce Allah fa shi yana kan al'arshi, wa ilmuhu, amma ilminsa, fi kulli makanin, yana ko ina. Wa ma khalafahum fi dhalika ahadun, babu wani mutum da zai saba musu akan wannan. Yuhtajju yuhtajju bi qawlihi wa ma khalafahum fi dhalika ahadun, babu wanda zai saba musu akan wannan maganar tasu, yuhtajju bi qawlihi, wanda zai kafa hujja da maganar su. Babu wata magana ta sahabi ko tabi'i wanda ya fassara wannan ayar cewa ana nufin Allah na ko ina, babu ita. Duk wanda ya saba musu to ba zai isa, bai isa ya kafa hujja da wannan maganar ba. An fahimta ko? Bai isa ba. Da haka sun karanta ayar, sun fassara ta, abin da suka faɗa shine Allah yana saman al'arshi, amma yana ko ina da iliminsa subhanahu wataala. In mun zo Allah ya kai mu rana ita yau ko nan ba zai mu kai hacan ba, sai mu tashi wa qala al-Qurtubi, sai mu ji fassarar da Imam al-Qurtubi shi kuma yayi wa ayar ko insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu, Allah ya ƙara ma ilimin mu amfani, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya ba mu nasara akan dukkan abin da musa a gaban mu. Muna roƙon Allah wannan karatu Allah madaukakin sarki ya sanya ya zama hanyar tsira gare mu baki ɗaya duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya amfani da shi, ya sanya shiriya a cikin zukatanmu baki ɗaya na wannan ilimi da muke karantawa. Matsalolinmu muna roƙon Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Waɗannan al'amura da suke damun mu a ƙasar mu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yi mana maganin abin da yake damun mu. Duk wanda yake taron nan da wanda yake sauraron mu da wanda yake jin daɗin abin da muke da wanda ma baya jin daɗi, muna roƙon Allah damuwar kowa, Allah muna roƙon Allah yadda za mu tashi a gurin Allah ka yaye mana ba damuwar mu. Allah ka yaye mana abin da ya shige gaban mu. Allah ka ba mu nasarori a rayuwar mu baki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Shugabannin mu ka ƙara shirye da su, ka aza su bisa hanya madaidaiciya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Iyalanmu Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara musu albarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Mala ya ce yana bara addu'a zai ƙara aure. Allah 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 ya sari.